To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun matasa sun fara ɗaukar doka da hannu bayan da suka yi ma wata mayya dukan tsiya. Ita dai wannan matar aure, lalle wasu ne suke zargin ta kama 'yarsu, inda kuma dalilin haka ya sa suka yi mata ihu, inda aka kama ta aka lakaɗa mata dukan tsiya, wanda ana cikin dukanta daga baya ne aka kirawo 'yan sanda, inda suka zo suka samu suka karɓe ta da ƙyar. Baccin kuma an kai ta asibiti an ɗan yi mata magani ta fara samun lafiya, inda kuma ta shigar da ƙara tun ma kafin ta baro asibitin, inda ta ce lallai fa wannan abun da aka yi mata ba za ta taɓa yarda da shi ba, inda ta ce lallai hukumomi za su yi bincike domin su tabbatar da gaskiyanta ko kuma gaskiyan waɗannan matasa wanda suka yi mata wannan ƙage. Sai dai ko da wani lokaci lallai ana kira ga matasa su daina ɗaukar doka da hannu, domin ba abu ne mai kyau ba, domin shi ɗaukar doka da hannu yana sa a iya samun kuskure, wanda bai aikata laifi ba a zo a kama shi da laifin da bai ji bai gani ba, sannan kuma wanda ya aikata laifi a ƙarshe kuma sai ka ga an ƙyale shi. Amma idan aka ce duk abin da ya faru za a tsaya a yi bincike domin a tabbatar shin ka yi ko baka yi ba, to a nan ne za a yi tantance wane ne mai gaskiya. To amma yanzu mutanenmu da zaran an maka sharri akan kaza sai ka ga kawai sun faɗa ma da duka, wanda wani lokaci ma sai an zo an kashe wanda ake zargi. Sai a zo ana tambaya shin menene ya aikata, sai kuma ka ji kowa yana cewa lallai ya yi sata, wane ne ya gan shi lokacin da ya yi wannan satan, ko kuma wane ne ya kama shi lokacin da yake kan wannan maita? Sai kuma ka ga kowa yana ta zara ido, babu wanda ya san yadda abin nan ya faru. Kawai shi ma dai ya ji an ce ne, shi ma kawai ya ɗauka ya zo babu bincike ya zo yana duka. To shi za kake gani wani lokaci idan irin wannan abin ya faru, in an yi kisan kai a cikin anguwa, su ma 'yan sanda in sun zo ba su tsayawa bincike, duk wanda suka samu a cikin wannan anguwa take yanke kawai za a kama shi a watsa shi mota, inda za a ce a je a ci gaba da gudanar da bincike, wanda kuma a ƙarshe in an je ofis ɗinsu lallai su ma ba bincike suke yi ba, za a ci gaba da dukan ku ne. Sannan kuma lallai wanda ya zo ba da kuɗin beli a belin sa a tafiyarsa, wanda kuma bai da kuɗin beli a ƙarshe yana ji yana gani a tura shi gidan yari da wannan laifin da kisan kai da aka yi da sunan lallai shi ya wannan kisan kan. Domin a ƙasar nan tamu Najeriya an sha ganin mutane suna fitowa daga gidan yari, inda zaka ji wani ya ce ya kwashe shekaru 10 ko shekaru 20 akan laifin da bai ji bai gani ba, inda kamar yadda na gaya muku wasu ne za su je can su faɗa su kisan kai, kai kuma ƙila ka biyo anguwan ma za ka wuce, wanda ƙila ma kai ba ɗan anguwan ne ba, tafiya ce kawai ta kawo ka wannan anguwa, amma kuma kana ji kana gani sai a kama ka da laifin da baka ji ba gani ba, da sunan cewar in an je an yi bincike an tabbatar baka yi wannan laifin ba za a sake ka, amma kuma a ƙarshe sai son zuciya biyo baya, wanda an tabbatar da cewar kai baka aikata laifin ba amma kuma ba za a sake ka ba. To lalle ya kamata su kansu 'yan sanda ko da wani lokaci a tabbatar sun gyara aikin su, sannan alƙalai su ma su gyara aikin su, lauyoyi su gyara aikin su, amma matuƙar wajen shari'a ba a gyara waɗannan abubuwan ba, to lalle ba za mu daina samun matsala a ƙasar nan tamu Najeriya ba. Tunda yanzu kuna gani ƙasar nan tamu Najeriya sai a cuce ka, amma matuƙar za ka je kotu kuma baka da kuɗi, lalle babu wanda zai tsaya maka. A ƙarshe ma sai ka ji an ce alƙali ya watsi da wannan ƙara, saboda yanzu komai ya riga ya zama na kuɗi, wanda kuma duk waɗannan mutane mafi yawanci dama daga cikinsu za ga gwamnati ita ke biyan su, ba kai ne aka ce ka biya su albashi ba, kuma ba a ce ko cin hanci ba yadda ka ɗauka ka bayar ba. Wanda kuma ko shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari yana daga cikin shugabanni wanda suke ƙoƙari a ƙasar nan tamu Najeriya kafin Allah ya mashi rasuwa a tabbatar da cewa an kawar cin hanci da rashawa. To amma kuma a ƙarshe hakan bata samu ba, domin ma cikin mulkin sa ana ganin duk mulkin da ake a ƙasar nan ba a taɓa samun mulkin da aka karɓi cin hanci da rashawa irin mulkin sa ba, wanda kaga ba cinya ba kafar baya. Amma kuma lokacin da ya fito a ƙasar nan tamu Najeriya yana son ya hau mulki, haka jama'a suka ɗauke shi a matsayin mutumin arziki, kuma aka ɗauke shi a matsayin mutumin kirki, inda kuma dubbannin jama'a birni da ƙauye a wancan lokaci suka fito suka goyi bayansa. Wanda kuma a wannan lokaci kafin ya hau mulki haka ya dinga fashewa da kuka, inda yake cewa duk wani kaya da ake sayar mana a ƙasar nan yayi tsada, amma yanzu matuƙar lalle aka tsaya aka zaɓe shi 100% to in ya hau mulki za a samu sauƙi fiye da yadda ake tunani. Amma kuma a ƙarshe in ban da wahala da ya gadar ma mutane a ƙasar nan har ya mutu, lalle ita wannan wahala ita ake ta faman sha. Domin kuna gani shi ne shugaba na farko a ƙasar nan wanda ya mutu talakawa suka fito suna murna saboda irin wahalar da ya sa su ciki. Sannan ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ma ya karɓa inda wancan ya ajiye na wahalar jama'a, shi ma yanzu a ne Ba inda kuma ya ci gaba da wahalar jama'a ƙasar nan, wanda kuma kowa san yanzu irin wahalar da muke sha a ƙasar nan lalle ta riga ta yawa. Duk da Tinubu ya karɓi mulkin ƙasar nan shekara 2 kenan da wasu 'yan watanni, ba mu taɓa samun sauƙi a cikin ƙasar nan ba sai wannan shekara. Ita ma dai yanzu da sai aka samu wannan sauƙi, jama'a da dama sa zargin cewa lalle saboda shekara ta 2027 lalle ana tunanin za a yi sabon zaɓe, wanda kuma Bola Ahmed Tinubu ya tunanin zai ƙara zarcewa. Duk da yanzu a zahiri talakawa lalle ba sa son sa saboda irin wannan kashe-kashe da ake a arewacin Najeriya, wanda kuma an sha kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙoƙari ya samar da tsaro, amma a ƙasar nan kuma ya yi biris, kuma ba ruwan shi da kiraye-kirayen da mutane suke yi, wanda kuma lallai da a ce arewacin Najeriya an samu tsaro 100% kamar yadda lokacin zaɓen tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari talakawa suka fito suka goya masa baya, to shi ma na wannan da haka zai kasance, lalle za a fito a goya masa baya 100%. To amma kuma saboda irin wahalhalun da ake sha a halin yanzu, lalle babu mai goyon bayan sa. Sai dai wani lokaci kowa san ƙasar nan tamu yadda take Najeriya, ko da kun zaɓi shugaba ko da ba ku zaɓe shi ba, in dai zaɓe na biyu yana buƙatar ya zarce, to lalle fa shi zai wuce da kansa. Abin da ke faruwa kenan a ƙasar tamu Najeriya, ba su ɗaya ba su biyu ba an yi wannan irin maƙudin zaɓe, sai ga wanda ya ci zaɓe, amma kuma a ƙarshe sai wanda ke kan mulki sai amfani da ƙarfin mulki wanda zai kuma ƙwace zaɓen nan, ana je ana ganin shi kenan. Sannan kuma wanda ya ci zaɓe sai zai tafi kotu, wanda kuma an je kotun kowa san cewa ba wani abu za a yi ba. In ka ɗauki lauya 10, shi wannan mai mulki zai ɗauki lauya 20. Sannan kuma daga lokacin da aka ce lalle kai ne ka ci wannan zaɓe, alƙali bai da ikon wani abu a kanka, wanda kuma lokaci ma in shi shugaban ya ga alamar cewa lalle alƙalin nan ba zai bashi wannan alƙalin nan, yana so ya murɗa wannan zaɓe, take yanke zai ce ya canza wannan alƙali ya ɗauko nashi ya sa. To kaga kuwa duk abin da ka ɗauko naka kasa, kaga naka nan zai goyi bayan ka ne. To abin da ke faruwa kenan. To shi yasa kuke gani yanzu ko shi ɗan tsohon ɗan takarar ƙasar nan Atiku Abubakar, lalle yanzu a ƙasar tamu Najeriya ya sha fitowa takara, kuna gani je zaman an yi zaɓe ana zargin cewa lalle yana cin na farko, to amma kuma sai a murɗa ce lalle shine na biyu, wanda kuma an baka na biyun nan aikin banza ne, bai da wani amfani, domin ko da ka je kotu lalle zaka ce ka sa a tabbatar da kai ne a kotu cewa lalle kai na ɗaya, amma kuma kotun nan ba ta tabbatar da kai ba. Domin idan ba ku manta ba, tun lokacin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, Atiku Abubakar yake son ya karɓi ƙasar nan domin ya mulke ta. To amma kuma lalle abin ya ci tara. Duk da dai shugabannin suna fakiyar cewa lalle in sun hau mulkin nan za su taimaki talakawa ne, amma kuma kowa san wannan magana ƙarya ne. Duk wanda yake son ya taimaki talaka ba dole sai yana da mulki ba. Ko kana da mulki hannunka ko baka da mulki hannunka, in dai san taimakon talaka kake, zaka iya taimakon su, domin hanyar taimakon talaka yana da dama ga su nan. Amma in shi yanzu na tajiri wanda ke da kuɗi, wanda kuma Atiku Abubakar yana daga cikin manyan masu kuɗin duniya, kaga yanzu duk da bai da mulki, kamar yadda ake neman makarantu a giggina, kamar yadda ake neman asibiti da sauran abubuwa da dama, wanda kuma duk yana da wannan ikon da zai iya yin sa, kaga zai iya yin sa. Amma Atiku Abubakar kwata kwata ba iya wannan. Yanzu ka duba ka gani ko irin kyautar da ake bayarwa watan azumi, samun kaji an ce Atiku Abubakar ya raba shinkafa yana da matuƙar wahala, wanda kuma kana ganin yanzu da aka ce wannan zaɓe a dosu, 'yan siyasa yadda suke tarba shinkafa, da wanda suke neman mulki ma da wanda ba sa neman mulki, sa kyautata ma talakawa, domin dai sun san cewa lalle talakawa nan dole sai da su ne za a zaɓe su su hau wannan mulki da suke hawa. To amma kuma mafi yawanci kaga talaka za ga kansu ya haɗu wajen yin zaɓe, amma kuma za ga lokacin da shugabannin suka suna gallaza ma talakawa, za ga talaka kansu ya rabu. In ko kai ma a fito a yi zanga-zanga, a ƙarshe talaka dan uwanka ne zai fito ya kashe ma wuya, ce lalle ba a ja da gwamnati. Amma kuma lokacin zaɓe ba za a taɓa cewa ba a ja da gwamnati ba, ko ƙuri'a ɗaya ne gwamnati ba ta son ta rasa, lalle ana buƙatar wannan ƙuri'a tunda zaɓe ake a wannan lokaci. Amma kuma da zarar an gama zaɓe, to talaka bai da ikon ma ya magana ma, ba a isa a bashi dama ba. Da ya fito ya magana sai ga lalle an kama shi, ana ƙoƙarin a ci mutuncinsa, a ce dan me yasa zai zo ya faɗa kaza akan mai girma gwamna, wanda kuma lokacin zaɓe za ka ga lallaba shi ake, ana bashi taliya, sannan kuma ana bashi kuɗi, an mai da shi bai san abin da yake ciki ba domin ya zo ya zaɓe. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ni ce Barira Rabi'u, mazauniyar unguwar Busau, ƙaramar hukumar Garko, daga Katimari.
To, menene ke tafe da ke?
Abin da yake tafe da ni, an sake min suna ne a garinmu ba tare da na sani ba. An yi rikon ina na ta watsa na a duniya, kowa da kowa yana jini, ban sani ba.
Me ya faru?
Abin da ya faru, sun ce wai ni mai ya ce, ni kuma ban san ina mai nan.
A garin kenan?
A garin mu kenan, yan uwana kuma na jini wanda kowanne zai gaya min su za su dakatar da ni.
Ta yaya maganar ta?
Haka kurin ina zaune da sassafe aka kira ni police station din Sumaila ranar Asabar ƙarfe 7 na safe. Ɗan sanda je ɗauko ni ya kawo ni Sumaila. Bayan 11 sai aka ce na da an janye wannan ƙara. Sai na tuhumi ɗan sanda, na ce mai sai mai dalilin janye wannan ƙara? Ɗan sanda sai ya ce mini wai Awwal Umar ne ya ce wai ya janye ƙara tsakanin ku ba ƙara. Na ce a tunda ya tsallace gidan mai unguwata, ya tsallace daga cin ya kani gun 'yan sanda, ina so ya zo ya ga laifin da ne masa, zan ba shi haƙuri mai sai mu koma gida. Sai ɗan sanda ya waiwaye Awwalu ya ce ya zo shi yana neman sa.
Shi wanda ya ƙara?
Wanda ya ƙara kenan. Yauwa, daga nan sai aka je aka ɗauko Awwalu. Awwalu da izo shi sai ya ce bari rancin muna tuhumar ki ne akan kin ce babar mai ya ce ita. Sai na ce Awwalu, kai na gayawa?
Ko na gaya wani ne? Sai ya ce a waya ya ji. Sai na ce a waya ka je? Ce a wayar waya. Sai ya ce a wayarsa ƙanwarsa Lantana ta gaya mar. Sai na ce to a kawo a kira Lantana a wanda na gaya mata. Sai ɗan sanda ya tura ka je ka ɗauko man Lantana. Lantana ta zo ta aka ce miki Lantana, a ina ku haka da Barira? Sai ta ce a'a, ni ma a waya na ji tana faɗa. Sai aka ce to muna so mu ji magana ita Barira a waya. Sai Lantana ta kunna rikodin, ɗan sanda ije, ɗan sanda ije, sai ya ce wannan ai ba magana Barira ba ce, wa'i wannan magana ko ce ita ce. Sai buɗe bakin Lantana, sai ta ce yar uwa ta ce ta yi magana a waya, ni ce a jikin ta nake wannan magana. Sai ɗan sanda ya waiwaya.
Zargin cewar ke kika lashe ta.
Eh, ɗan sanda sai ya waiwaye ta ya ce a ke kuma kin ji wani magana a gun wata? Ta ji a gun Firdausi. Sai aka je aka ɗauko Firdausi. Da Firdausi ta zo ta aka tambaye ta, sai ta je ta ji a gun yarinya ne ta Hemsiya. Hemsiya ka ɗauko ta ce ita ba za ta zo ba saboda babu wanda zai kai ta Sumaila a yau. Sai ɗan sanda ya ce shi ne zai kai ta Sumaila a yau. Yaron sarki zo ce ba za ta zo ba, ta ce babu mai kata Sumaila a yau. Ɗan sanda sai ya ce da kansa ta je ɗauko ta yanzu, in ya kata ta biya kuɗin ɗaukar ta. Da ya buga mahin sai ya je is ɗauko ta. Ɗan sanda da ya ɗauko ta izo aka tambaye ta, sai ta ce ita rikodin hakurin ta je ta ji a waya ta, babu wanne ya tura mata. Sai ɗan sanda ya ce to a tattara min, DPO ya ce a tattara mar matan nan guda uku a ijiye mai suna da ranar Litinin a kai mu kotu. Idan na fuskanci al'amarin akwai cin mutunci a ciki. Hi baban nan mazaunin unguwar Busau, baban nan Alasai na gidan Komo, mazaunin unguwar Busau, ƙaramar hukumar Garko, yankin Katimari. Lokacin da ake yada na a duniya bai gaya wa Alhaji Isubu mai kwano ya dakatar da maganar ba. Sai da abin ya zo kan yarsa, ɗan sanda ya riƙe ta, sai kira Alhaji Isubu ya zo shi ya dakatar da mu akan wannan magana.
Shi waye Alhaji Isu?
Shi Alhaji Isubu shine dan uwan baban nan Alasai na unguwar Busau gidan Komo.
Shi kuna da wata alaƙa da shi?
Duka gaba ɗaya iyayenmu yan maza suke, kuma su suka yi asalin yaɗa zancen a garin, su baban nan Alasai.
Wa'yancan da kuke yan maza da su?
Eh, su suka asalin yaɗa zancen a garin. A gaban su ake yaɗa zancen, ba su dakatar da zancen ba sai da yarinyar ta gaya wa 'yan garin, kowa ya ji tukun. Da ya ga ta ji hannun 'yan sanda, sai ya nemo wannan Alhaji Isubu ya zo ya kare maganar a police station kenan. Yana zuwa sai ya je ya ɗauko babbar yayata a ƙauyenta, ƙauyen Sumaila. Ya koma kira ta, tana aure, tana nan Kano. Ya je ya kira wayarta, ya sa aka ɗauko mar babban yayana a gida, Isa Dogaji. Da ya kawo shi sai ya ce wai ai wannan magana ba za a yi ta ba. Sai na ce mai da lokacin da za a yi min walakancin baka taba ji ba ne? Sai ya ce bai taba ji ba. Na ce yanzu wa ya gaya maka? Sai ya ce ai baban nan ne kira ya gaya mar. Sai na ce lalle baban nan ya cika dan mara mutunci kuma ba shi da kunya. Da baban nan yana da kunya, ya kamata lokacin da ake yaɗa magana ya kira ka ya gaya maka ka dakatar da zancen, ba sai duniya ta ji ba. Amma tun da duniya ta ji, me zai hana duniya kuma ta ji muna hira da su? Ai ba laifi ne ba, su suka fara yi.
Suka yi miki kalan sharri.
Su suka yi min sharri. Bayan hira ma har sun ɗauki abin ma serial, saboda ko gidan muka je muka sallama ba su ansa mana. Iyakacin mu dangin mu kenan mu biyar, ba wanda zai ce salamu alaikum, ma'aifar mu ce su ce mana wa alaikum salam. Karhe ma idan baban na ya ganni, kanin baba na kenan, Muhammad dan iya, idan ya gani sai dai ya ce in Allah idan zan gama duniya lafiya ba.
To duk saboda me?
Duk saboda rahin gata.
Kun je kotu dangane da wannan ƙazafi da kike cewa an yi miki? In kun je kotu kuma me ya faru?
Mun je kotu amma ba su bari an shari'a ba.
Su suwa da wa?
Su asalin masu riƙiyar da Alhaji Isubu, ai ba su bar alƙali shari'a ba.
Ke abin da kike zargi?
Abin da nake zargi, alƙalin ba da laifi, amma hina zifi wakilin kotu na 'yan sanda shine ya daƙile shari'ar Albasu. Saboda sanadiyar haka idan mun je mu gani na je ga malam mai riƙiya ya je, da za mu kai ƙarfe tun misalin ƙarfe 8 zan je Albasu, mahallar 10 kowa ya haɗu, amma da salame tun safe su tafi gida, ni kuma zai bani sai magaraba ya sallamo ni.
An taɓa gaya miki mai dalili?
Ba a taɓa gaya min dalili ba, sai dai idan lokaci ya yi magana ya ce alƙali ya ɗaga magana, an na kuma ce alƙali ya ɗaga magana. Sanadiyar haka har ya sa ruwa ya min duka, jaririn bayana ya kama jinya hannarsa rayuwarsa.
Wannan abin yana ciza min rai. Saboda haka na zo wannan waje. Nake neman alfarma da ahuwa a sanar da hukumomi masu kare haƙƙin ɗan adam ta yi duba akan wannan al'amari.
Kamar wannan abu da suke ta faɗa a kan ki da suke da'awar har ga murya ma da wani abu makamancin haka. Akwai wata damuwa da ta biyo bayan, misali a kanki ko 'ya'yanki ko wani abu makamancin haka?
Akwai damuwa ta biyo bayan yana sun fita yawo, za a ce babu Sumayya ce. Idan na yi sana'a ba za a saya ba.
Duk sakamakon wancan
Duk sakamakon wannan rukun da suka watsa a duniya.
Kuma abin mamaki ma gashi 'yan uwanki ne, kuna da alaƙa.
Yan uwana ne, su ya kamata kowanne zai faɗa ka dakatar da shi. Saboda haka na zo wannan waje ana neman alfarma.
Halin yanzu me kike nema hukuma ta miki?
Hukuma nake nema ta karɓa min haƙƙina a jikinsu. Idan sun rantse a kotu na yadda, idan kuma ba su rantse ba ni ban dama a rantse. Saboda ana samu nutsuwa cikin gari. To ƙarshe ma kuma idan magana a shirye take, akwai wanda suka tura gidana ɗebo musu fitsari na. Ba a cikin su ban san wannan aika ba a cikin wannan mutane masu wannan zargi. Ita kuma ƙarshen mata zo ta ce ai ita ta haƙo ma me zai hana a je kotu a biya su haƙƙin su, a ba su kuɗin maganin da suka kashe ma. Ya za ya ƙyale mu? Kuma da muka je kotun nan, kotu mai adalci ya kamata a ce ta duba maganar nan ta yi magana a kai. Saboda akwai Qur'ani mai tsarki a duniya. Daman saboda haka je ko alƙali min adalci, amma ni zubi bai min adalci ba saboda ya sabauta min bakin ciki kala kala.